Allah maɗaukaki subhanahu wataala yana faɗa a cikin Suratul Nisa'i aya ta 59, yana: ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku yi wa Allah biyayya, ya kun ɗaukar imani, ku yi wa Allah biyayya, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi biyayya. Sai ce da masu baku umarni, malamai ne, shugabanni ne, duk wanda zai baka umarni ya ce kai abu kaza yana da kyau, kai abu kai aza addini ne. Allah sai ce idan kun samu saɓani akan fahimtar abin daga Allah ne ko ba daga Allah ba ne, ya ce to ku koma ku duba littafin Allah, ku koma ku duba maganganun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan manzo Allah ya tafi, to sai dai maganganunsa su za a duba. Daman shi ke fassara Alƙur'ani, shi ne manzo mai bayanin Alƙur'ani, shi ne manzo wanda Allah ke ma wahayi ya warware matsala. Idan abu ya faru, nan take sai a saukar da aya a ce ga yadda za ka warware, ga yadda za a yi. Yanzu duk an tattara su, akwai Ƙur'ani an haɗa shi, akwai hadisai an haɗa su. Ƙur'ani ba gaba ɗaya sauka ba, kaɗan kaɗan ya dinga sauka, sahabbai ne suka tattara su aka haɗa su. Maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama su ma tattara su aka yi, to sai suka zama su ne hukunci na musulmi a yau. Shine Allah ke faɗa wannan aya: idan shugabanni suka ba ku umarni, ku karɓa, amma idan kuna jarjayayya akan umarnin ko shugabanni ko malamai, to ku koma ku duba reference, ga Ƙur'ani ga hadisi. Wannan ƙalubale ne ga masu cewa ba ruwansu da hadisi. Allah yana cewa a koma a duba Ƙur'ani, a duba maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam. To idan ka ce a duba na Allah, ba za a duba na Annabi ba, ai ka ɗauki ɓangare ɗaya kenan, ka bar ɓangare ɗaya. Allah shirya da mu. Allah ya ce wannan ita ce ɗabi'a ga waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira: ba za su yi gaban kansu ba, ba za su ɗauki doka a hannunsu ba, za su koma ne su duba mai Allah subhanahu wata'ala wato ya ce a yi. ‘Yan uwa masu girma, daga wannan lokaci Allah ya ci gaba da aiko annabawa. Idan wannan annabi ya tafi, wani sai ya zo. Idan wannan annabi ya tafi, wani sai ya zo. Haka Allah maɗaukaki ke faɗa: thumma arsalna rusulana tatra. Muka dinga je aiko da annabawa a jere, idan wannan ya tafi, wani sai ya zo. Kuma dukansu da'awarsu ɗaya ce, la ilaha illallah. Duk annabin da ya zo, abin da yake faɗa kenan, shine saƙon annabawa, shine abin da annabawa suke kira a kai: Allah shi ɗaya ne, la ilaha illallah. Ga misalai a cikin Suratun Nahal, Allah maɗaukaki yana cewa: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudu Allaha wajtanibu taghut. Mun aiko da annabawa a cikin kowace al'umma, kowace al'umma da annabinta. Za a aiko shi ya gaya ma mutane su bauta ma Allah shi kadai, su nisanci ɗagutu. Menene ɗagutu? Abinda wani yake girmamawa a madadin Allah subhanahu wata'ala. Dokar da wani ya zartas ya batta Allah, sunanta ɗagutu. Ko kai kanka Tana zama ɗagutu a kanka.